تقدمنا بعلم لنا، فلاح لنا بأعمالنا، فهبوا فهبوا لأوطاننا، فإن التعارف من ديننا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dukkanin yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna kuma ƙara neman taimakonsa da gudunmuwarsa da agajinsa da taimakonsa. Wanda Allah ya shirye shi ne cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda kuma ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu, masoyinmu, mai cetonmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto fitila da haske ga wannan al'umma. Ya Allah, ka ƙara wannan manzo daraja da kima da martaba, da kuma haɗa mu da shi da sahabbansa a cikin Jannatul Firdaus. Kamar yadda kowa da kowa ya sani, ko in ce da yawa daga cikin mutane suka ji sanarwa cewa muna da babban baƙonmu, a babban malaminmu, Malam Ahmad a Tijjani Yusuf Guruntum, wanda ya zo musamman takanas ta Bauchi domin ya ziyarce mu kuma mu samu kaɗan daga cikin abin da Allah ya kore masa na ilimi domin mu amfana. Alhamdulillah, jiya an gabatar da karatu na maza wanda malam ya wa take da Allah gatan kowa. Ana Allah gatan musulmi, in dai kai musulmi ne to ka sani cewa Allah gatan ka ne, Allah ma duk wani gata da ya kamata ya maka. Kai ne ya rage ka bauta masa bisa tsarin da ya tsara maka na bauta masa. Wannan lacca muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya biya shi da aljanna, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji a cikin ta. To kuma insha Allah ta'ala yanzu malam zai gabatar da lacca wanda zai faɗi taken laccar, amma babban abin da nake so da ku, na sani cewa daidai gwargwado in mun gayyaci karatu na mata, gaskiya kuna iyakacin ƙoƙarin ku wajen nutsuwa da kuma fahimtar abin da za a yi da kuma amfanuwa da abin da za a yi. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da ku da mu da kuma dukkanin al'ummar musulmi da abin da malam zai karanta. Sannan a bawa ne hizba da Allah haɗin kai wajen saita wurin zaman. In sun ce ki matsa, da Allah kar ki tada hayaniya, ki yi haƙuri ki ɗan matsa. Suka ce janye kafarki, da Allah ki daure ki janye kafarki. Sannan da Allah wayoyi su zamanto a silent, saboda kare ya ɗan tayar da noise abin wanda yake kusa da ke ko wacce take kusa da ke, ki ɗan kauda ita daga abin da ainihin wato ta zo domin ta saurara. Sa'an nan muna godiya ga dukkanin waɗanda suka ba mu gudunmawa a cikin wannan zuwa na malam da kuma wannan lacca. Daga ciki akwai shi Alhaji Baba Ibrahim, wanda kusan shi ne ya ta kaiwa da komowa, buga waya zirga har zuwa ma Baucin gurin malam, har Allah ya sa dai muka samu shi malam ya samu sukuni da lokaci ya samu ya ziyarto mu. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan daga ciki muna godiya ga Alhaji Musa Bushasha, SA Protocol na gwamna, wanda shine mai masaukin malam. Muna addu'a Allah ya masa masauki da Jannatul Firdaus. Sannan daga ciki muna addu'a ga Alhaji Ibrahim, wanda aka fi sani da Emia, wanda ya ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske, kuma aboki ne da aminin malam, sannan abokin tattaunawa da shawarwari da ayyuka na alkhairi da yake. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan daga ciki muna addu'a ga irin su Baban Maryam, irin su manaja na Alheri Bread da sauran yan media committee, musamman kwamanda wanda yake shine shugaba. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna addu'a ga dukkanin ma'aikatanmu na social media, tun daga kan shugabansu Alhaji Yakubu Mai Kano har zuwa ƙasa gaba ɗaya. Muna addu'a waɗannan bayan Allah da suke yayata wannan karatu yake tafiya duniya domin amfana, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana su a cikin Jannatul Firdaus. Muna addu'a malam da kai da tawagarka, Allah Maɗaukakin sarki ya muku albarka, ya sa ku gama lafiya.
Amin.
Abubuwan da kake na alkhairi da karantarwa da kuma tallafawa bayan Allah, Ubangiji ya tallafe ka malam.
Amin.
Allah ya tallafe ka duniyarka da lahirarka. Allah ya tsaya maka koda bayan baka rayuwa malam. Allah ya saka mana alkhairi.
Amin.
Dan haka ba ɓata lokaci.
Malam zai ci gaba da karatu insha Allah.
Fara mu dan karanta mun Qur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yabo da godiya da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya ƙara mana wannan dama muka sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka domin gabatar da darasi tare da 'yan uwa mata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da alkhairan duniya da lahira. Kamar yadda Malam Albani ya ambata, jagorori, malaminmu, dukkan shugabanni da muke tare, Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah ya sanya a cikin mizanin ayyukan alkhairinku. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Wannan takaitaccen darasi da za mu gabatar na mishi take da kizan uwa ta gari. Kizan uwa ta gari. Ita mace yana daga cikin rahamar Allah da jin kan Allah ga iyaye mata. Allah sai ya buɗe musu hanyoyi na alkhairi masu yawa wadda za su isa zuwa ga rahamar Allah a cikin sauƙi. Ita mace tana da dama irin damammakin da namiji bayi da su a cikin rayuwa. Idan mace ta kiyaye hakkokin Ubangijinta na kaɗaita shi da bauta, shi kaɗai ba abokin tarayya, abubuwan da za ta tsare a rayuwarta Takaitattu ne ta samu rahamar Allah. Idan mace ta kauce, ta bauɗe, ta kafirce ma Allah ko ta ƙi tsayuwa akan hakkoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mata ta sauke, to kuma barazanar da ke gaba gare ta babba ne, kuma haɗarin da ke kanta babban haɗari ne. Idan ta kiyaye abin da ta kiyaye na hakkokin Allah, hakkoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora na waɗanda aka ɗora mata waɗannan hakkoki nasu a kanta, to a cikin sauƙi take samun rahamar Allah. Amma idan ta yi watsi da waɗannan hakkoki, to kuma hatsarin da yake tattare da rayuwarta a nan duniyarta da lahirarta shi ma babban hatsari ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ma duk wata mace hakkin kaɗaita shi da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Kamar wannan haka shi ne mafi girman hakki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora akan kowane bawa daga cikin bayinsa. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shiga Makka, ya je ya karɓi mubaya'a ta maza, sai kuma dandason mata suka zo mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai Allah ya gindaya waɗansu sharuɗa da kowace ɗaya mace za ta kiyaye kafin a karɓi mubaya'arta. Ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari, ku kiyaye, ku tsare. Ku yi ƙoƙari, ku kiyaye, ku tsare. Da yawa sukan ruɗu da rayuwa. Ita wannan rayuwar ba ta da tabbas. Idan da za mu ba da wata 3 mu ce za mu dawo mu zo mu sake wannan darasin, wataƙil ba dukanmu da mu sake dawowa ba. To amma ba a san da wa za a dawo da kuma waye ba za a dawo ba. Karki bari, karki bari wannan farfajiya ta duniya da kike rayuwa a ciki ta ruɗe ki, ta ɗauki hankalinki. Ki yi ƙoƙari ki tsare, ki tsare, ki tsare abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ki da tsarewa. Domin akwai yiwuwar a wani lokaci nan gaba kaɗan ki haɗu da mahaliccinki. Lokacin da mata suka zo da su yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka. Allah ya ce idan mata mu'minai suka zo maka akan da su maka mubaya'a, sun yarda kai manzon Allah ne, za su ji, za su bi, za su tafi akan doron karantaswarka. Idan mata muminai suka zo yi maka mubaya'a, Allah ya ce to ga sharuɗan da za su cika kafin ka karɓi mubaya'arsu. Na farko, ala Allah yushrik na billahi shay'an, shine ba za su yi shirka da Allah ba. Yana daga cikin cikar mubaya'arki ga Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yarda shine manzonki, yarda shine annabinki, yarda shine jagoranki, yarda shine wadda zai nuna miki tafarki duniyarki da lahirarki. To ya zam ba za ki yi shirka da Allah ba. Ya zam ba za ki yi shirka da Allah ba. Shirka da Allah yana ɓata kowane aiki da bawa ya aikata. Duk aikin da bawa ya yi, aikin shirka ya shiga cikinsa, to aikin ya lalace. Shirka da Allah shine mafi munin laifi da bawa zai aikata tsakaninsa da Ubangijinsa. Idan ka aikata aiki sai kai ko dariya ne a cikin aikin, baka nemi fiskar Allah da aikin ba, aikin ya lalace. Tare da cewa malamai suna cewa shiriya ƙaramin shirka ne, amma yana ɓata aiki. Idan mutum ya yi tarayya ma Allah, ya halaka, ya lalace, matuƙar ba tuba ya yi ya dawo kan turba ba. Ala Allah yushrikna billahi shay'an, ya zam ba za su yi shirka da Allah ba, ba za su bauta ma wani Allah tare da Allah ba, ba za su riƙi wani abin bauta koma bayan Allah ba, ba za su yi tarayya ma Allah a cikin bautarsu ba, ba za su shiga harkoki na tsafe-tsafe da kulumboto ba. Domin da yawa mata musulmai abin da suka fi fadawa na shirka ko kafirci yana da alaƙa da sihirce-sihirce ko kuma alaƙa da bokaye da 'yan tsibbu. Wata takan shiga harkan shirka da Allah ne, a je a yi yanke-yanke ma wani Allah, a je a yi tarayya ma Allah da waɗansu ababa domin wani buƙatar ta na rayuwar duniya. Wata buƙatar ta shine ta samu dama a gidan mijinta, wata buƙatar ta ta sihirce mijinta, wata buƙatar ta ta yi sihiri ma kishiyarta, wata damuwanta ta yi sihiri ma 'ya'yan kishiyarta, wata damuwarta ta fidda kishiyarta a gidan mijinta, wata damuwarta kasuwa ko jari da take juyawa. Dalilai masu dama sukan sa mata irin waɗannan su shiga harkan tsafe-tsafe. Yau ta kai ma da yawa 'yan mata ma sukan tafi gun bokaye akan samari. Shirka da Allah, yin tsafi, yin sihiri yana ɓata musulunci, yana lalata imani, yana ɓata musuluncin mutum. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen boka ko wani ɗan tsibbu ya faɗa mishi abin da ya faɗa mishi, ya karɓa ya yadda, to ya kafirce ma duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk wanda ya je wajen boka, boka ya gaya mishi abin da ya gaya mishi, ya gaskata wannan abin da aka gaya mishi, to ya kafirce ma Alkur'ani da sunna wadda aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana daga cikin musuluncinki, yana daga cikin imaninki, yana daga cikin musuluncinki ya amfane ki, imaninki ya amfane ki a ranar gobe kiyama, shine ya zam kin nisanci duk wani abu da yake alaƙa da tarayya ma Allah, kafirce ma Allah, shirka da Allah, duka kin nisance shi. Ala Allah yushrikna billahi shay'an, Allah sai ce wala yusrikna, sannan ya zam mata ba za su yi sata ba. Sata ƙazanta ce mai muni, ɗabi'a ce mai muni, amma muninsa da hatsarinsa ya fi girma akan ya mace. Mace a ce ɓarauniya ce, to wannan asara ce ta ƙarshe. Dole ne, dole ne, dole ne iyaye mata su tsayu akan kafansu kallon Waɗannan ababa da Allah subhanahu wa ta'ala ya jero a cikin wannan sura mai albarka, suratul Mumtahana, ku bi su ɗaya bayan ɗaya, ku yi nazari a kansu, ku sani yana daga cikin cikar musuluncinku tsare waɗannan sharuɗan da kuma tsayuwa a kan ƙafanku da kuma ba ma 'ya'yanku tarbiyya, ganin yadda kuka tsira su ma sun tsira. Wala yasrikna, ya zam kuma mata ba za su yi sata ba, kar mace ta zan ɓarauniya. Sata, mace a ce ɓarauniya ce, yana taɓa mubaya'arta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wata haka rayuwarta yake, ta ɗibi abincin gidan mijinta ta sayar, ta ga dukiyarsa ta sa hannu ta sata, abin yana girma har ya zo ya faɗa kan 'ya'yanta. Domin wacce za ta yi reno sannan kuma ɓarauniya ce, to yana da wahala ba ta reni ɓarayi ba. Mafi girman musifan shine a ce wannan gubar kin fesa shi mai 'ya'yanki, zurriyarki. Akan samu wata har yanzu ta ita kanta ba ta bar ɗauke-ɗaukin ba, amma inda za a ce mata ɗanta ko ‘yarta ya shiga wani ɗaki a cikin gidan ya ɗau wani abu, ta zo ta yi ta dukansa. Yau ya kai ma malam, su suke faɗa da bakinsu, in da a yi wani biki ko hidima, to akwai inda za a killace, mata ba za su shiga ba, saboda in an je gun bikin an dinga sata kenan. Kaga su ne suke satan kayansu. Asara ya tabbata ma uwa, uwa wacce take reno, uwa da goyo a bayanta, a ce ɓarauniya ce. Yaushe, yaushe wannan abin da ke bayan kin da ke ɗora shi a hanya? Wata da goyonta za a kama ta a kasuwa ta je sata, da goyo a bayanta. Wata duk gidan da ta shiga, in ta samu dama ta ga wani abu sai ta ɗauka. Wata kuma budurwa ce, bata ma yi auren ba, amma tun kan ta shiga ɗakinta a yanzu ma tana ɗauke-ɗauke. Wace rayuwa ce wannan? Ki tausaya ma kanki, ki tausaya ma 'ya'yanki, ki tausaya ma kanki, ki tausaya ma 'ya'yanki. Wannan ayan aya ce ta Alƙur'ani. Allah ya ce duk matar da ta zo za ta yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a sa mata shar'i ya zam ba za ta yi sata ba, ba za ta yi sata ba, ba za ta yi sata ba. Wala yaznin, Allah ce kuma ba za su yi zina ba. Yana daga cikin cikar mubaya'ar mace wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zan ba mazinaciya ba ce. Lokacin da wannan aya ta sauka, Hindu da ta ji an ce wala yaznin, kuma mata kar su yi zina, sai take tambaya ta ce, a wataznil hurra? Hindu ta ce dama ya tana zina ne? Ya yar halal, aure na sunna da aka ɗauka a haske, aka ɗaura a hasken musulunci. Hindu ta ce dama ya tana zina ne? Ya ta fito daga gidan uwarta, ɗaure aure aka ɗaura uwarta da ubanta, Hindu ta ce kuma ta yi zina? Ta ce dama ana yi ne? To da Hindu yanzu ne take raye, hakan zinace-zinace ya fantsama kan 'ya'ya, ya fantsama kan 'yan mata, ya fantsama cikin zawarawa. Yanzu har matan aure akwai waɗanda suke zina. Matar aure. To yana daga cikin abin da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani, kar ya mace, kar ya mace ta yi shirka da Allah, kar ya mace ta zan barauniya, kar ya mace ta zan mazinaciya. Babu wani tabo da ya mace za ta yi wa kanta mafi muni kamar zina, mafi muni kamar zina. A rayuwa Ki dinga kallon kanki, ki dinga kallon rayuwa, ki dinga kallon gobe ko jibi. Ke ma uwa ce. Yadda kuke shiga gida ki ce mama ayi kaza ko kar ayi kaza, ke ma nan gaba ‘ya'yanki za su shigo gida suna ce miki mama ayi kaza ko kar ayi kaza, mama za a yi kaza ne ko ba da a yi kaza. Karki yadda da zina, karki yadda da zina, karki yadda da zina. Babu wani ɗa namiji a duniya da zai tinkare ki da zina ko alfasha face ki rubuta shi a cikin littafinki, yana daga cikin manyan maƙiyan manufofin rayuwarki. Duk wadda zai tinkare ki da alfashar zina, ki sa shi a cikin waɗanda suke so su ga tonon asirinki a rayuwa. Wadda yake son ki so na gaskiya, wadda yake son ki so na gaskiya, ba yadda za a yi zo miki da alfasha, ba yadda za a yi zo miki da alfasha. Ba ki ganin mahaifinki in da ki fita sai ce ina da ki je, yana son ki ne. In kin dawo ya ce daga ina. Ba ki ganin wanki idan ya same ki a tsaye da wani wadda bai yadda ba ya zo ya mamake ki ya ce ki dawo gida, son ki yake yi. Duk wadda zai ce ki ɗauki hoton tsiraicin ki tura mishi, baya son ki. Matsalar da kuka shiga, ba ku gane masu sha'awar ku da masu so su aure ku. Matsalar da mata suka shiga, ba su iya gane wannan so na yake yi in zama uwa a gidansa ko kuma sha'awa ta yake. Duk wanda zai ce tura mishi hotonki ya ga tsiraicinki, ki cire shi a lissafin masoya. Wannan yana daga cikin wadda zai sabbaba rufe bakin mamanki ma a cikin anguwanku. Zai kama hannunki ya kai ki wani bigiran da wallahi ko masallaci babanki ba zai iya shiga ba. Yana so ya kama hannunki ya kai ki inda uwarki ko a gidan biki wallahi ba za ta iya magana ba. Duk wanda zai tinkare ki da alfasha, wallahi wallahi ba masoyinki ba, baya ganin kimarki. Abinda yake cewa ki yi mishi, inda zai kama kanwarsa tana yi, wallahi sai ta yaba ma aya zaki. To ita saboda yana son ta ne. Karki ɗauka akwai wayewa a cikin fajirci, karki ɗauka akwai wayewa a cikin sabon Allah, karki ɗauka akwai wayewa a cikin zinace-zinace. Duk wanda zai yi alaƙa da ke sai kika fahimci alaƙar ku bayi so babanki da mamarki ta sani, ba masoyinki ba ne. Don ba abin da mahaifanki da su sani su muke hasada. Idan alkhairi ne wannan abun, to mahaifiyarki tana gaba, mahaifinki yana gaba. Amma duk lokacin da kika ga wani abu ya taso, waɗannan bayin Allah ana kauce musu, to halaka za ki ji. Wala yazni, Allah ce kuma ba sa zina. Kar su yi zina. Ku tsare mutuncinku, kuma ‘ya'yanku tarbiyya, tarbiyya na mutunci. Yana daga cikin abin da muka rasa a babi na tarbiyya. Ita ‘ya mace a cikin tsari da ake bata na tarbiyya, akan mata tarbiyya ta ragarma kowa, amma kar ta ragarma fasiki. Wannan a gida ake koya mata haka. Duk wanda ya tinkare ki da maganan banza, ko a bakin kasuwa ne, ki shiga alfarmarsa, gobe ba zai sake tinkare ki. Amma za ga yarinya wani ya bita da fasikanci, maganan banza, ta kau da kai, ya bita, ta kau da kai, ya bita, ta kau da kai, har ya je ya fitine ta. Daga inda ya miki magana, ki tsaya ki tsayar mishi abun yadda ba zai sake bin hanyar da kika bi ba. Yin hakan ke shine kwatan mutunci. Karki ji kunya ko nauyin fasiki, karki ragarma fasiki. Hakan kwatan mutuncinki ne, kwatan mutuncin iyayenki ne, kwatan mutuncinki ne, kwatan mutuncin 'ya'yanki ne. Wala yazni, Allah ce kar su yi zina. Yin zina na daga cikin mummunan al'amari, mummunan al'amari ga rayuwar dukkan ɗan adam, balle ya mace.
Ala Allah yushrikna billahi shay'an wala yusrikna wala yaznina wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Allah ce kuma kar wala yaqtulna auladahunna. Allah ce kuma kar su kashe ‘ya'yansu. Irin wannan mummunar ɗabi'a da aka yi ta a lokacin jahiliya, musamman kashe ‘ya'ya mata, yana daga cikin mafi munin laifi bayan shirka da Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba laifin da ya kai ka kashe ɗanka don gudun kar ya rayu da kai, kar ya ci abinci da kai, don gudun ɗaukan ɗawainiyansa. Wannan mummunan al'amari ya faru kafin zuwan musulunci. Allah ya ce to kar a samu mace a cikin wannan ɗanya-ɗanyen aiki. Wala ya atina bi buhutanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna. Sannan kar su zo da ƙiri samimmen abu tsakanin ƙafafunsu da hannayensu su shigo da shi cikin gidajen mazajensu. Malamai suka ce kar ta ɗauko wani ɗa daga waje ta shigo wa mijinta da shi, tsintuwarsa ta yi, zina ta yi ta same shi, kar ta shigo wa mijinta da shi cikin gidanta. Wala ya atina bi buhutanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Kar ta fita ta ɗauko ɗan da ba ɗan gidan ba ta kawo shi cikin gidan mijinta. Wata da cikin za ta zo ta rufe ta shigo da shi cikin gidan. Wata tana gidan za ta fita ta yi zinan ta samu cikin ta zo ta ajiye wa mijinta a matsayin ɗansa. Allah ya ce mata kar ku yi haka, kar ku yi haka. Matar da take da aure take zina, ta san iya 'ya'yan da ta shigo da su cikin gidan mijin? Da yawa malaman tafsirin Alkur'ani suka ce wala ya atina bi buhutanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna. Kar ta tsinci wani yaro a waje ta ɓadda kafa ta kawo wa mijinta ta jingina mishi ta ce ɗan shi ne. Ya shafi dukkan ɗa da zai shigo cikin gidan wadda ba ɗansa ba ne. Kar ki kai wani ɗa cikin wani gida wadda ba gidan ubansa ba ne. Wala ya asina ka fi ma'ruf. Sannan Allah ya ce kar su saba maka kan abin da za ka umurce su na shari'a. Yi na yi, bari na bari. Idan sun cika waɗannan ƙa'idodi, Allah ya ce fa bayi uhunna, ka yi musu mubaya'a, a karɓi mubaya'ansu, wastaghfir lahunna Allah, sannan ka nema musu Allah gafara, inna Allah gafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Kowace mace ta zauna ta yi nazari, ta kalli waɗannan ƙa'idodi da wannan aya take ɗauke da su, ko sharuɗa da wannan aya take ɗauke da su wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata game da ya mace. Allah ba zai hane ki akan wani abu ba face abin zai cutar da ke. Allah ba zai miki umarni da aikata wani abu ba face abin da za a umurce ki zai kai ki zuwa ga tudun mun tsira ne. Al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisi wata sallar kusufi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, hadisi mai tsayi. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata, Annabi ya ce wa ra'aytun nara falam ara kal yawmi manzaran qattu afza. Annabi ya ce na ga wuta. Annabi ya ce ban taɓa ganin wani abu mai firgitawa a duniya irin wuta da na gani ba. Annabi ya ce na ga wuta, ban taɓa ganin wani abu da yake da tashin hankali, Annabi ya ce irin wuta ba. Fara'aitu akthara ahliha an-nisa. Annabi ya ce sai na ga majority, mafi yawan 'yan wuta mata ne. Wannan hadisi idan mace ta san ciwon kanta, ai zai iya hana ta bacci. Wutan nan fa da gaske ne, da gaske ne, da gaske ne. Akwai wuta, akwai wuta. Jahannama tana nan, tana nan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga wuta.
Ba magana yake yi ba, da gaske ne. Ya ga wuta, ya ce ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Me yasa ba ki nasu ba? Maganan ba da wasa ba ne, da gaske ne. Ya ga wutan, ya ga wuta, an nuna mishi wuta, an nuna mishi wuta, ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Wannan ba abin tuntuntuni ba ne. Ya mace tana da wani sakat da za a ce tana da wani sakat a rayuwarta, matuƙar bata ga ta barranta ta ceci kanta daga wannan matsayi mai muni ba. Kila sai aka ce bima ya Rasulallah, ba'un ɗin ba'u sababiyya ce. Me ya sababi manzon Allah? Me yasa mata suka fi yawa a wuta? Kada sai annabi ya ce bi kufrihinna, ai bi sababi kufrihinna, saboda kafircewansu. Kila sai aka ce a yakfurna billahi ya Rasulallah, mata tsaban kafirce ma Allah ne ya tara su a wuta? Kada sai ce yakfurna al-ashir wa yakfurna al-isa. Annabi ya ce cutar da mazajensu da butulce mai kyautatawa. ‘Yan uwa mata, iya waɗannan ababa biyu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata, ya ce su ne dalilan da suka sa mata suka fi yawa a wuta. Abu na farko, butulci da cutar da miji, shine abokin zama. Butulci mai kyautatawar da miji zai yi wa mace. A gaba annabi ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dahara, inda za ka ɗauki lokaci tsawon rayuwa kana kyautata mata, sun mar'at minka shay'an, sai ka mata wani abu, ta ga wani abu da bai mata ba da kai, qalat ma ra'aytu minka khairan qattu, za ta ce ita bata taba ganin alkhairi tattare da kai ba. Ƴan uwa masu albarka, bari mu maimaita wannan gaba. Annabi ya ce na ga wuta. A wata riwaya uritun nar, an nuna min wuta. Fara'aitu akthara ahliha an-nisa. Annabi ya ce sai na ga mafi yawan ma'abutanta 'yan wutan mata ne. Kila bima ya Rasulallah, take abun sai aka tambayi annabi aka ce saboda me yasa mata suka fi yawa a wuta? Kala sai ce bi kufrihinna, saboda kafirce wasu. Kila sai aka ce mishi a yakfurna billah, kafirce ma Allah, ridda da barin musulunci, kafirci. Kala sai ya ce yakfurnan ashir, kafircewa da butulcewa da cutarwa ga abokan zamansu, mazajensu. Da aka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam me yasa mata suka fi yawa a wuta, annabi bai ce saboda ba su saka hijabi ba. Me yasa mata suka fi yawa a wuta? Bai ce saboda ba sa karatun alkur'ani ba. Me yasa mata suka fi yawa a wuta? Bai ce saboda ba sa karatun hadisi ba. Me yasa mata suka fi yawa a wuta? Bai ce saboda ba sa ƙiyamun laili ba. Bai ce saboda ba su sallar nafilfili ba. Bai ce saboda ba sa sadaka ba. Annabi me yasa mata suka fi yawa a wuta? Ce saboda cutar da mazajensu da suke. Ku ji tsoron Allah. Aure ba abin wasa ba ne. Ba matar da za ta ɓata aurenta kuma ta ga haske a ranar gobe kiyama. Babu yadda za a yi wata mace ta cutar da mijinta kuma ta ga haske a gaba ga Allah. Wata mata, annabi sallallahu alaihi wasallam yana mata magana akan mijinta, sai ce fa innahu jannatuki wa naruki. Kin ga wannan mutumin mijinkin nan, annabi ya ce shine wutanki, shine aljannarki. Kalas, iya abin da annabi ya faɗa wa ya mace kenan, mijinki shine wutanki, shine aljannarki. Ka san malam, akwai matar da zaka samu yanzu a nan duk taron mun nan za ta iya mana kara, amma wallahi ba za ta yi wa mijinta. Kai makwabcinsu in yi mata magana za ta saurara, amma wallahi mijinta bai isa yi mata magana ta saurara ba. Duk duniya, duk duniya ɓangaren cutarwanta da sharrinta duka mijinta shi ya fi ɗanɗanawa. Maƙiyanta waɗanda ba su son ta a rayuwa ba ta cutar da su irin cutar wanda take ma Wadda in ba ta da lafiya wa shi take gaya wa sai ya mata magani ba. Duk baƙaƙen maganganun da suke bakinta, duk baƙaƙen maganganun da suke bakinta, mijinta shi ya fi ɗaukan kaso mafi yawa. Kai tsaye za ta kalli mijinta ta ce mishi azzalimi, munafiki, ta faɗi duk abin da za ta iya farfaɗa mishi. Tare da cewa babu wadda ta jahilta ƙima da girman haƙƙi na wannan mutumi da kike gaya wa wa'annan baƙaƙen maganganu ya fi nauyin haƙƙin iyayenki a kanki. Annabi bai ce wa mace babanki shine wutanki shine aljannanki ba, bai ce kuma mahaifiyarki ita ce wutarki ita ce aljannanki ba. Annabi ya ce mijinki shine wutanki shine aljannanki. Ku girmama mazajenku, ku mutunta mazajenku, ku yi biyayya wa mazajenku, ku yi haƙuri da mazajenku. Duk abin da za ki ɗaga ido ki kalla a rayuwa, duk abin da za ki ɗaga ido ki kalla a rayuwa, ki ɗauke shi uzuri da zai baki dama ki cutar da mijinki, wannan uzurin sai ya zama miki nadama ranar alkiyama. Idan kin fito a babban gida ne, in kin fito a babban gida ne, saboda haka shi kike mishi kallon ba kowa ba ne. In kina da abin hannu ne yasa kike mishi kallon ba kowa ba ne. Ki duba Nana Khadija, ita mijinta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da farko ma na cikin waɗanda suke aiki akan dukiyarta. Duk abin da ta mallaka na dukiyar nan, har Allah ya karɓi ranta, ya ce shi bai taɓa zama ma da mace da ta mishi irin abin da Khadija ta mishi ba. Kuɗinta bai sa ta saba mishi, kuɗinta bai sa ta saba mishi ba. Matsayi da take da shi bai sa ta ƙi mishi biyayya ba. Tare da cewa yana daga cikin waɗanda suke aiki ma a ƙarƙashin dukiyarta, amma wannan dukiya da take da shi da kuɗi da take da shi, Allah ya taɓa aiko mala'ika Jibril ya ce a gaya wa manzon Allah, Allah na gaida na Khadija, uwar 'ya'yansa, mai dukiya ce, amma ba abin da ta sa a gaba irin ta mishi biyayya sau da kafa. Asma yar Nana Aisha, ina jin matan Zubair, saboda ba su da shi, saboda ba su da shi, ga hadisin Abukari, saboda ba su da shi, bayan ta gama aikin gida takan fita ta je ta yi ciyawa ma dabbobinsa ta kawo gida. Wannan baya cikin hakkinta, kyautatawa ce. Takan je ta yi ciyawa ta kawo ma dabbobinsa. Ina ƙarshen ki ce ku ba ku da shi kenan. To ita a babun ta yi haƙuri da babu, ba kuma iya ɗawainiyan gida da aka ɗora mata ba, har abin da ba hakkinta ne ta yi shi ba, ta yi don ta yi biyayya wa miji ta shiga aljanna, kuma ta tsira. Akwai yana na Fatima, shugaban matan aljanna. Akwai yana na Fatima, saboda mijinta bayi da shi, bayi da shi, takan je ta yi niƙa a dutse har hannunta ya yi bororo ko ya yi kanta. ‘Yar manzan Allah, a haka kuma ta alaihi salatu wasalam, a haka ta bi mijinta. Ke saboda ba kaza ba kaza ba kaza, wannan ya baki dama ki cutar da mijinki, ki je ki farfaɗi munanan maganganu a kansa, ki je ki mai sharri. Su kuma waɗannan ƙungiyoyin sharri da suke cewa suna bin hakkokinku, su zo su yi ta zuga ku saboda ku ɓata duniyarku da lahirar. Saboda haka ki bibiya, ki bibiya, ki bibiya yadda magabata mata suka yi rayuwa da mazajensu, da yadda suka kai ma samun tsira duniyarsu da lahirarsu. Babu wani dalili da zai zama miki dalili, babu wani dalili da zai zama miki dalili na cutar da mijinki ko Satan kayan mijinki ko kuma zagin mijinki. Baki da wani dalili da zai baki dama ki zagi mijinki ko ki walakanta mijinki. Yakfurnal ashir, wata fa za ka samu mijin ne ke ajiye ta baki da baki, ya ce mata wacce abu kaza da kike yi yana cutar da ni, amma wallahi babu ruwanta. In fita take bayi so, yana fita za ta fita, yana fita za ta fita. Idan waɗansu kalle-kalle take wadda bayi so, yana fita za ta ci gaba da kayanta. In ya mata magana ta mishi rashin kunya, ta gaggaya mishi magana. Aure ai ba drama ba ne, balle a ce da wasa ake yi. Aure da gaske ake yi. Aure da gaske ake yi. Aure da gaske ake yi. Annabi ya ce wa yakfurnal ihsan, sannan suna butulci mu kyautata. Wata yadda muke karatun nan, wata mijinta tun ƙarfe 7 ya bar gida. Wani mijinta kodago zai je ya yi noma don ya kawo mata abinci da 'ya'yanta, amma a hakan ba zai hana ta zage shi ba. Da yawa cikin mata, ita ce fa ba ta da lafiya, ita ce ba ta da lafiyar, mijin zai tura ta asibiti ya ba ta kuɗi ta je ta ga likita ko ta sayi magani. Ita ce fa ba ta da lafiyar, amma a kuɗin da ya bata za ta cuce shi. Ita ce za ta sha maganin, amma a kuɗin maganin za ta cuce shi. Ita ce za ta sha maganin, ita ce ba ta da lafiya. Zai ɗau kuɗinsa ya bata ta tafi asibiti, a wannan tafiya asibitin sai ta cuce shi. Ina amana a cikin wannan zaman? Babu. Ina amana a cikin wannan zaman? Banda wadda zai kawo abinci gidan, abincin kaso mafi yawa da ita da 'ya'yanta ne da su ci. Abinda zai ci a cikin abincin bai taka kara ya karya ba, za ta ɗiba ta tura makwabta a je a sayar mata. Babu laifi a musulunci idan abincin da yake baki baya isanki, ki ɗiba ki ƙara yadda za ku ci da 'ya'yanki ya ishe ki, amma sayarwa sabon Allah ne, zalunci ne, za ki biya shi kayansa ranar da da a haɗu. Wa yakfurnal ihsan. Kuma ka kalli yadda mata suke rayuwa mana, ka kalli yadda mata suke rayuwa. Idan da akwai kyautatawa, inda akwai godiya mai kyautatawa, to da ba matsayin da muke rayuwa yanzu a nan ake rayuwa. Ka dubi sauran al'umma yadda matansu suke rayuwa. Ke kina gida, in baki da lafiya za ki je ki ce mishi baki da lafiya, ya baki kuɗi ki tafi asibiti. In an rubuta magani ya saya miki, zai saya miki zani, zai saya miki duk abin da rayuwarki take buƙata. Ki je ki ga waɗanda ba su samu wannan damar ba. To dama galibi mutanen su ne masu wannan ɗabi'ar. Yanzu inda za a haɗa mata guda 10 a nan a ware, da wadda mijinta ya kai ta haji da wadda ba a kai ta haji ba, ba za ka samu wadda aka kai ta hajin ta fi biyayya wa mijinta akan wadda ba a kai ta ba. Idan wannan mijinta ya ba ta jari, wannan mijinta bai ba ta jari ba, to ba za ka samu wadda aka ba da jarin ta fi wacce ba a ba ta ba yin biyayya, da wadda mijinta ya mata goma ta arziki. Haka ne, kai ƙarshe ma sai ka samu wacce aka mata goma ta arzikin ta fi tsiya akan wacce ba a mata ba. Yana faruwa ko bai faruwa? To ashe inda akwai godiya, wadda mijinta ya ɗauki ɗawainiyar rayuwarta, ai bai kamata a ce biyayyanta ya kasa ko ya yi daidai da wacce ita ba ta iya samun cikakkun bukatunta ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce waɗannan abubuwa guda biyu su suka tara mata a wuta. Ashe kin ga annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi cutar, ya ba da magani. Menene ya sa mata suka fi yawa a wuta? Annabi ya ce cutar da mazajensu da kuma rashin godiyan alkhairi. Da rashin godiyan alkhairi. Akwai da mijinta tafiya yayi, Yana dawowa a hanya sai ya ga doya mai kyau, sai ya saya cikin buɗin motarsa, ya zo gida aka sauke. Ashe in ya kawo ɗiba take tana siyarwa. Sai ta ɗebi doya da yawa ta tura aka kai mata inda ake siyarwa. Da Allah ya tashi fallasa abin, ba ta gida, yana gida, sai aka kawo kuɗin doya. Eh. Ka zo wajen waye? Ce ya zo wajen maman wane ne. Menene? Na kawo kuɗin doya ne. Wani doya? Doyan da ta sayarwa mamanmu. Sai ce kawo, sai karɓi kuɗin sai ya riƙe. Sai da aka yi kwana 3 bai ce mata komai ba. To tun da dai ranar wa'adin kawo kuɗi ya yi, ai ta aika ta ji kuɗi na hannunsa, kuma ta gagara tambayansa. Shine sai ya kira ta, ya ce mata ashe doyan da nake, abincin da nake kawowa mu rayu da shi da 'ya'yanmu, sayarwa kike yi? To ina aminci a nan? Ina mace a nan? Ina mace a nan wadda za ta ɗau abincin da za a ci, abincin da za a ci a gidan ta sayar? Wata yanzu haka an waye gari, yanzu haka ba su samu abin da za su karya da shi da safe ba, na ranar ma babu tabbas. Ke kuma an kawo an ajiye ne ma lokacin da za a yi amfani da shi ki ɗiba ki yi amfani da shi, amma kika ɗauka kika siya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce waɗannan abubuwa guda biyu, annabi ya ce su suka tara mata a wuta. Ashe wacce take so ta kuɓutar da kanta za ta tashi tsaye ta nemi taimakon Allah, ta gyara, ta kyautata domin ta samu tsira a ranar gobe kiyama. Ya tabbata a cikin hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin Abdullahi dan Umar, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku ababen tambaya ne akan kiwon da aka ba ku ranar alkiyama. Annabi sai ce fal amir allazi ala nasi ra'in, shugaba wadda yake jagorantar mutane, annabi ya ce mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan kiwonsa. Wannan ita ce riwayar Muslim. Riwayar al-Imam al-Bukhari, fal Imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan wannan kiwo da aka dora mishi. War rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa da suke gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, shi ma ranar alkiyama za a tsaye da shi a yi mishi tambaya akan wannan kiwo da aka bashi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi. Kowace mace mai kiwo ce a gidan mijinta da kuma 'ya'yansa. Alaihi salatu wassalam. Sai bai ce da 'ya'yanta ba, da 'ya'yansa, domin akwai yiwuwar akwai 'ya'yan da ba nata ba. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi, kowace mace mai kiwo ce a gidan mijinta, annabi ya ce da 'ya'yansa, sai ce wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, kuma ita abar tambaya ce akan wannan kiwon ranar alkiyama. Abubuwa guda biyu aka danka kiwo a hannun 'ya mace a rayuwarta. Kamar yadda annabi ya ce shugaba mai kiwo ne, za a tambaye shi. Mai gida mai kiwo ne akan iyalansa, za a tambaye shi. Wal khadim ra'in ala mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Mai hidima, yaron gida, mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa, za a tambaye shi akan wannan kiwo ranar alkiyama. Ƙarshe sai annabi ya ce ala, ku saurara ku ji, wa kullukum ra'in fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku akan wannan kiwo a ranar alkiyama. Abinda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata na kiwo Akan kowace 'ya mace, Annabi ya ce mijinta da kuma 'ya'yansa. Gidan mijinki, ma'ana mijinki da kula da gidansa, kiwo ne da Allah ya ɗora miki. Sannan Ubangiji zai tambaye ki akan wannan kiwon ranar alkiyama. Saboda ka mai gida in ya shiga da abu a cikin gida, ya shiga gida, ya shiga gida, to ya zama kiwo a hannun mace. Idan ya kai abinci gida, idan ya kai suturarsa gida, ba dama ya zo ya ce ina takalmi na, ta ce ni ma ban gani. Abinda duk ya shafi cikin gidansa, Annabi ya ce kiwo ne a hannunki. Annabi ya ce kuma Allah zai tsaye da ke ya tambaye ki akan wannan kiwon ranar alkiyama. ‘Ya'yansa kiwo ne a hannunki, sannan Allah zai tambaye ki akan wannan kiwo ranar alkiyama. Daga cikin tambayoyin da za a yi a filin alkiyama ranar gobe, ita mace, Annabi ya ce akwai abubuwa biyu da za a mata tambaya a kansu ranar gobe kiyama. Na farko mijinta, na biyu 'ya'yansa. Ki shirya ma waɗannan tambayoyi da amsoshinsu. Za a tambaye ki, za a tambaye ki, ba fashi ba fashi. Ki shirya ma amsar da za ki bayar idan aka miki tambaya yadda kike kula da mijinki. Ki shirya za a tambaye ki akan 'ya'yansa da Allah ya azurta ku da su a ranar gobe kiyama. Ɓangaren 'ya'ya, abinda za a tambaye ki ko abinda yake wajibi a kanki shine ki tsaya ki yi musu tarbiyya irin tarbiyya ta addini. Ki tsaya ki yi ma 'ya'yanki tarbiyya irin tarbiyya ta addini. Kullum ina maimaitawa, yana daga cikin hakkin 'ya'yanki a kanki shine ki tsaya ki musu tarbiyya ta addini. To yanzu abubuwan da muka ambata a baya, ana buƙatar ki yi ma ɗanki tarbiyya. Tarbiyya mafi girma shine ya riƙe tauhidi. Idan ya yi abu kaza, a ce mishi a'a, wannan Allah ke hukunta abu kaza. In ya yi abu kaza, a ce mishi hakkin Allah ne. To uwar da bata bar zuwa gun bokaye ba, yaushe ta shirya tarbiyyar 'ya'yanta akan tauhidi? Babu. Hakkokin da a gun Allah ake neman su, ita gun bokaye take zuwa ta nema. Yaushe wannan matan ta shirya matarbiyyan 'ya'yanta? Malam, akan samu fa uwa ta ja 'yarta za ta kai ta wajen irin waɗannan malamai, 'yar ba ta so, ta ce in ba ta je ba Allah ya isa. Ita 'yar saboda tana zuwa islamiyya, tana jin maganganu wa'azi a bakin malaman tauhidi. Uwar ce za ta ja 'yar, 'yar ta ƙi, ko kuma ita ta je ta karɓo mata waɗannan tarikicen ƙulumboton. 'Yar tana neman fatawa ta yi aiki da shi ne ko kar ta yi aiki da shi, mamanta ta karɓo mata. Ai mama baki ba. Ke da ke ce zaki tun tashinta a ce dama waɗannan abubuwa ita bata gani a gidansu. To kamar yadda muka faɗa, yana daga cikin hakkin 'ya'yanki a kanki ki yi musu tarbiyya kar ɗanki ya zan ɓarawo. To ya da aike ma baki bar ɗauke ɗauken ba, ki ce ma ɗanki kar ya sata, ba zai yiwu ba. Wata uwar wannan ababen da take sata ta sayar ɗin ma da 'ya'yanta take haɗawa. An wajabta miki ki yi ma 'ya'yanki tarbiyya kar su zama maƙaryata, to ke ma baki bar ƙaryan ba. Za ka samu 'ya tana neman addu'a a gun malamai a yi wa uwarta addu'a saboda maman ta cika ƙarya. ‘Ya'yanki za ki zo kina magana da mijinki, ‘ya'yanki suna zaune a gun, maganan da take faɗa wa mai gidan yana ji, ‘ya'yan suna zaune sun san ƙarya mama take ma baba. To yanzu wannan ‘ya'yan yaushe ke ki tara su ki ce musu mai ƙarya ɗan wuta ne? Ba zai yiwu ba. Wata uwar da ‘ya'yan da ‘ya'yan take haɗa baki a shirya wa uban ƙaryar. To duk wannan sai kun ji tsoron Allah, sai kun ji tsoron Allah. Allah dai ya yi doka, wadda ya bi dokan nan shine zai zauna lafiya, wadda ya saba ba shi ba ganin haske, ba shi ba zaman lafiya. To hakkin 'ya'yanki ne a kanki ki yi musu tarbiyya Tarbiyya na gari, ki yi musu tarbiyya, tarbiyya ta addini, ki nuna musu turba wadda za su rayu rayuwa mai kyau a duniya, kuma rayuwarsu ta yi kyau lokacin haɗuwansu da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ki sani, ki sani, ki sani, baki isa ki yi wa 'ya'yanki tarbiyya ba ke in baki da tarbiyya. Baki isa ki yi musu tarbiyya ba in ke baki da tarbiyya, domin wadda bayi da abu ai baya iya bayarwa. Saboda haka ke za ki gyara, ki kyautata, sannan ki tinkari ƙalubale da yake gaba gare ki. Amma in har yanzu baki fahimta ba, kin ɗauka ɓoye kuɗin mijinki, kin ɗauka rage kuɗin mijinki, kin ɗauka wannan ɗauke-ɗauken shine zai baki abin da za ki rayu, ga 'ya'ya uku, huɗu, biyar, shida, bakwai a gaba gare ki, to ai kin tinkari rayuwar da ba za ta kulle ba, kin ɗauko hanyar da ba za ta kulle ba. ‘Yan uwana masu albarka, wannan shine abin da yake wajibi a kanmu. Ku zauna ku yi nazari a kansu. Ita da yadda muke rayuwar nan muka tabbatar yau mu ne a wannan rayuwar, to tabbas gobe kuma ba mu ba ne ba. Yadda yau muke rayuwa waɗansu na kwance a ƙasa, to dole za a zo a yi rayuwar nan mu ma muna kwance a ƙasa. Haɗuwa da Allah gaskiya ne, wuta gaskiya ne, aljanna gaskiya ne. Wuta gaskiya ne, aljanna gaskiya ne. Ki yi wa kanki faɗanta natsu, ki yi wa kanki faɗanta natsu. Abubuwan da kika ɓata ki gyara, abubuwan da kika ɓata ki gyara. Amma ki rufe ido, ki rufe ido, ki rufe ido, ki ci gaba da tafiyar nan da ba daidai ba, akwai tsautsayi a ciki, akwai tsautsayi a ciki, domin baki san yaushe ne al'amarin Allah zai cin miki ba. Ina roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya ma zuriyarku albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Kafin kwamanda ya zo domin karanta watakila ko wasu 'yan tambayoyi da kuma wasu jawabai, muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu. Muna roƙonsa ya ci gaba da ƙara mana cikin falalarsa da alherinsa, ya ci gaba da amfani da lokacinmu da damarmu da iliminmu wajen ciyar da addinin musulunci gaba. Allah kuma ya sa abin da muka yi karɓaɓɓe ne kuma muna da rabon lada mai gwaɓi a gobe kiyama. A kamar yadda malam ya mana lacca mai taken wato mace uwa ta zamto uwa ta gari, ta zamto mahaifiya wacce za ta zamanto maba da mama. Mawaƙi yana cewa al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'aban tayyibal aqrani. Ita uwa da kake ganinta makaranta ce, in aka samar da ita kuma ta samu a matsayin uwa, to an samar da al'umma ne wanda kaɗai Allah ne ya san alherin wannan al'umma da alherin waɗannan mutane. Ubangiji subhanahu wata'ala bai bar mata haka kawai su rayu ba tare da doka da oda ba, ya tsara musu dokoki na zamantakewarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tsawa ba 'yar kaɗan ba akan mata su zauna a gidajensu lafiya. Kar ki zamanto mutuniyar banza wacce za ta zamanto mijinta bai yarda da ita ba, bai gamsu da ita ba. Ya tabbata a ruwaya ingantacciya cewa kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake yarda da ɗa idan iyayen shi sun yarda da shi, duk ɗan da uban shi ya ce ya gamsu da mu'amalarsa da shi, to Allah ma ya gamsu da shi, zai ba shi aljanna. To kamar yadda haka take, to kuma haka take akan ya mace. Duk matar da mijinta ya gamsu da mu'amalarsa da ita, To Allah ma ya yarda ya gamsu da mu'amalarsa da ita, zai bata aljanna. Amma wallahi yarda duk ɗan da ya samu rashin amincewar uban shi wajen mu'amala, haka kuma Allah bai amince da shi ba, to haka duk matar da bata samu amincewar mijinta da mai gidanta wajen mu'amala da zamantakewa ba, to Allah ma bai yarda da ita ba. Saboda haka wallahi wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Shi yasa Bahaushe da ya tashi sai ya faɗi wata kalma wanda ba aya ba ce, ba hadisi ba, amma wallahi magana tana da alaka da aya da hadisi. Sai ya ce aure yaƙin mata. Ma'ana in dai kin yarda yaƙi na iya sa mutum ya je ya mutu a can ya samu aljanna, to haka mace idan ta duƙufa ka'in da na'in wajen biyayya a gidan mijinta, to kamar mutumin da ya shahada ne ya tafi lahira ya samu aljanna. Ma'ana yaƙi ne da zaki domin neman kariya daga wutar jahannama da kuma samun rahama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka maganganun malam masu tsada ne kuma a fili suke, ba su da buƙatar ta'aliki, ba don komai ba sai don saboda wallahi malam Allah ya masa baiwa na isar da saƙo. Ka san kowa da irin ni'ima da falalar da Allah ya yi masa, da kuma irin yadda Allah yake lankwasa harshensa a gamsu da abin da biyu ya faɗa. In dai ba daskin dari ice ke ba, ina ganin zai yi wahala a ce baki fahimci mai malam yake nufi a cikin waɗannan maganganun ba. Kawai ki ba Allah, ki ba Allah, ki ba Allah, ki ba Allah, ki bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ki kauce daga cutar da mijinki, ki kauce daga cutar da mijinki. Malam, akwai matar da ta yi ajalin mijinta. Kalma ne take gaya masa malam, in abu ya faru tsakaninsu sai ta gaya masa bakar magana, wata bakar magana mai ƙona masa zuciya. Kullum idan ta faɗa sai ya ce, don Allah wance, duk abin da za mu yi da ke ba na so kina gaya mun abu kaza, don Allah ki daina gaya mun abu kaza. Wallahi malam, wata rana abu ya shiga tsakaninsu, sai ta kuma tun da ta gano baya son wannan, to shikenan sai ta samu lagon shi. Tun da ta gane wannan abin yana ɓata mishi rai, yana ƙuntata masa, sai ta riƙe wannan. Don haka abu yana faruwa kawai sai ta furta masa wannan kalma. Budar bakinsa ya ce, wancan na ce ba na son wannan magana, na ce ba na son wannan magana, me yasa yake haka? Wallahi sai wani abu kamar shakuwa malam, kawai sai ya faɗi ta baya. Kafin a kai shi asibiti Allah ya ɗauki rayuwar shi. Wannan me za ta je ta gaya wa Allah? Malam, kwanan nan mun yi wani program a nan Progress Radio wanda musamman suka gayyace ni don mu je mu tattauna akan wannan issue. Mata ne malam, ta ce za ta fita, mijinta ya ƙi, ya ce a'a ba za ta je ba, inda za ta je bai yadda ba. Ta matsa sai ta fita, ya ce ƙarshe kawai sai ta fita. Sai ya ce to in ku har kika fita wallahi a bakin aurenki. Kuma ta fita. Malam, tun daga ranar da ta fita yau kusan sati 2 har yau ba a san ina take ba. Sace ta aka yi, mutuwa ta yi, Allah kaɗai ya san menene ya same ta. In mun kaddara cewa matan nan mutuwa ta yi malam, ta fita ba da izinin mijinta ba, ya ce a bakin aurenta, in mun kaddara mutuwa ta yi, akan wannan tafarki Allah zai tashe ta. Saboda haka maganganun ba maganganu ne na wasa ba, da wasa ba ne. Ku ji tsoron Allah, ku gyara alaƙar ku da mazajen ku. Har kullum idan an zo ana magana sai ku ce ai su ma mazajen, to ai ba wanda Allah zai bari.
Ba wanda Allah zai
Ke dai ki gyara naki. Wallahi in mijinki ya cutar da ke, wallahi yadda Allah ba zai barki ba in kin masa, shi ma ba zai bar shi ba in ya miki. Saboda haka ki gyara abin da yake alaka tsakaninki da shi. Muna addu'a Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah kuma ya saita mana rayuwarmu, ya inganta mana rayuwarmu. Kamar yadda muka faɗa, godiya ga Allah da ya ba mu dama malam ya kammala wannan lakcoci. Kuma insha Allah ta'ala muna roƙon malam kamar yadda dai malam ya gani, gaskiyar magana al'ummar jihar Gombe muna muku godiya domin kuna nuna mana ƙauna ta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da muka ce ga malamai za su zo, kukan yi iyakacin ƙoƙarin ku wajen ku ba da haɗin kai. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Kuma in Allah ya yarda, albishirin ku da izinin Allah za mu sake shirya zuwan malam in Allah ya yarda, ba tare da an ɗauki tsawon lokaci ba. Aƙalla ma muna so malam ko da ba komai ya zo ya mana ko da kwana 2 a samu lakcoci kamar guda 5 ko 6 insha Allah ta'ala. Mata guda 3 ko 2, maza guda 4. To ba an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. So za mu duba yiwuwar haka in Allah ya yarda. Allah ya saka malam da alheri, Allah ya biya da aljanna. Muna ƙara maimaita godiyar mu ga bayin Allah da duk suka ba da gudunmawarsu wajen gudanar da wannan lakcoci. Allah ya saka kowa da alheri.
Akwai Professor El Nafati, Professor Ali El Nafati, VC na Gombe State University. Wato wannan dattijo muna addu'a Allah ya biya shi da aljanna. Ya taimaka ƙwarai da gaske a wannan zuwa na malam, kuma yana kan taimakawa, kuma mutum ne mai buɗaɗɗiyar zuciya. Duk abin da muka tunkare shi da shi yakan iya yin sa daidai gwargwadon iyawarsa. Muna addu'a Allah ya sa aljanna ce makomai shi, Allah ya albarkaci zuriyarsa da iyalansa da duk waɗanda suka ba da gudunmawa insha Allah. Sauran ma'aikatanmu na social media da tsararran momi da sauran malamanmu, ga Malam Abubakar Kullati muna tare da shi, shi ma wanda kun sani duk Ramadan tafsiri a nan muke zuwa a baje insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri. Kafin mu kwalkwale insha Allah komanda zai zo wata kila ko su 'yan takardu a hannun shi zai karanta. Kafin nan malam, akwai wani bawan Allah ana ce masa Awwal Yaro, a yakan yan rubuce-rubuce haka, kuma sau da yawa in yi rubuce-rubucen yakan dan kawo min dan duba da wasu malamai. A gaskiya yana ƙoƙari malam, ya rubuta wani littafi ne na tajwidi da a sauƙaƙe ga ainihin wato ɗalibai. To sai ya ce da kai da Alaramma a baka wasu kwafis ku je ku ɗan duba, sannan an ga ya dace sai a ci gaba da buga su ana bawa ɗalibai suna ainihin wato fahimtar karatu insha Allah. So wannan kwafin ka ne da na Alaramma insha Allah ta'ala. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya biya kowa da aljanna. Komanda, bismillah. Sannan kun sani na faɗa a farko, Baba Ibrahim shine wanda ya dinga shiga yana fita, ya kira malam ya tafi Bauchi har Allah ya kawo malam. Muna addu'a Baba Ibrahim Allah ya saka ma da alheri. Irin wannan kusanci, kamar yadda malam ya faɗa jiya, yadda Baba Ibrahim yake struggling wajen zuwan malam, haka wani yake struggling kuma zuwan wani mawaki wannan gari. Kaga shattana baina musharrikin wa mugharribin ke. Allah ya sauwaƙe, Allah ya saka masa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Subhanallah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Babu Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa gidanka yawa na dukiya. Yawa. Malam, za mu haƙura da tambayoyi na, amma za mu karanta ƙwaya ɗaya. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri, ba lokaci, saboda akwai abin da malam za mu yi yanzu kafin ya tafi. Saboda ka yi haƙuri don Allah, don ko karya bai ba. Malam, wannan tana tambayar malam dangane da yanayin da ake ciki. Ta yaya mace za ta iya fahimtar miji nagari wanda za su yi rayuwa ta gari don su samar da al'umma ta gari? A taƙaice take buƙatar malam a taƙaice dan mata bayani siffofin da za ta iya fahimtar wani mutumin kirki ne kuma shi ya kamata ta aura.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tambaya da wannan baiwar Allah ta yi, an dunkule shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi a cikin hadisi guda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan wadda kuka yarda da addininsa da kyawawan ɗabi'unsa ya zo neman aure, fa zawwijuhu, Annabi ya ce ku aurar mishi. Waɗannan abubuwa guda biyu su suke bayyanar da miji na gari ne. Na farko addininsa, ya zama aƙidarsa aƙida ce mai kyau, ya zama tsayuwarsa akan addini, ya tsayu akan addini daidai gwargwado, duk abin da ya shafi addininsa bayi wasa da shi. Ɓangare na biyu, halayensa da ɗabi'unsa. Idan waɗannan ababa guda biyu sun bayyana wa mace, to tabbas ana kyautata zaton ta dace da miji na gari. Idan har bai bayyana mata ba, to ta hanyar bincike ake tabbatar da su, wadda yana daga cikin hanyoyi da yanzu aka yi sakaci da su. Miji kawai dama akwai abin da ake jira ya zo da shi, in ya zo da shi shi kenan, shi ake buƙata, ba tare da bincike ko bin diddigi akan ababen da zai kyautata rayuwarsu da ita har zurriyarsu ba. Saboda haka waɗannan ababa guda biyu, addini, duk wadda ya fito neman aure kowaye, mace ta lura da addininsa, kula da addininsa. Ba an ce sai wani babban malami ko mai karatu ko Alaramma ko kaza ba, a'a, amma dai ya zam akan addini, yana kiyaye addininsa, yana tafiya akan doron shari'a. Jama'a mun fahimta? Abu na biyu sai halayensa. Halayensa, in ma bata san halayensa ba, ta hanyar bincike da za a yi Akwai abokansa, akwai abokan aikinsa, akwai abokan sana'arsa, akwai abokan mu'amalarsa. Waɗannan halaye da su fito. Saboda haka idan aka samu miji mai addini, aka samu miji mai ɗabi'u masu kyau, to insha Allahu an samu miji na gari. Matsalar da ake samu yanzu, akan samu mijin ita ma kanta yarinyar, ita ma kanta ta san ba mutumin kirki ba, amma haka za ta rufe ta je ta aure shi. Saboda haka dole a zo a kwanciki kafin ya aure ta ya bayyana mata ba mutumin kirki ba, ya bayyana mata wani ma fasiki ne. Wataƙil kafin ya aure ta ya yi yunƙurin ya neme ta da fasikanci ko waɗansu abubuwa makamantan wannan sun bayyana. To amma a haka tun da iyayenta ba sani ba, za ta rufe a je a ɗaura mata aure a kai ta. Gobe abin da yake mikin nan tun da ke kin shigo gida zai fara neman wata wadda za su ci gaba da yi ne. Saboda haka daga inda aka samu tarbiyyarsa ta addini ba mai kyau ba ce, ɗabi'unsa da halayensa ba mai kyau ba ne, ba wata fa'idar ki ce shi kike so, domin gobe za ki zo ki ta kuka, kukan da ba za ki samu mafita ba. Saboda haka addini ake dubawa da halaye. Idan addini ya ci addini, sannan bayanai da bincike da aka yi ya tabbatar da ɗabi'unsa da halayensa masu kyau ne, to insha Allah an samu miji na gari. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Sai sanarwa kamar haka, wanda suke da group na WhatsApp ɗinmu na shafin malam, karatutukan da ake sakawa na malamai daban-daban ne. Wannan karatun ma za a same shi a wannan group ɗin. Kuma duk karatutukan da malam shi Jami'in Tijjani su ke gabatarwa a ko'ina ana sawa a wannan group ɗin. So ga lambobin za mu faɗa, wadda take da shi ba sai ta ɗauka ba, wadda ba ta da shi kuma ga abin da ake buƙata ta yi. Sallama ake so ta yi da sunanta, kar ki ƙara wata sutura akan wannan. Ba a buƙatar komai, sallama da sunanki, don za a sake akwai group ɗin mata da ake sawa daban, akwai na maza. Saboda haka in kin yi sallama sai ki sa sunanki kawai a ƙasan sallama. In kin yi wani abu ban da wannan, ba ki suna bara saurare ki ba. Wannan shine a taƙaice insha Allah. Ga lambobin kamar haka: 080 31 12 41 77. Zan maimaita: 080 31 12 41 77. Sai ɗaya nomba 070 65 37 33 00. Ita ma zan maimaita: 070 65 37 33 00. Wannan su ne lambobin da idan kin samu za ki sallama ki rubuta sunanki. Allah ya sa mu dace. Malam, sai masu bukatun addu'a. Akwai wanda suka rubuto da dama suna da buƙatar a sa 'ya'yansu a addu'a, Allah Ubangiji ya shirya musu da su. Akwai wanda wani dan uwa malam abokina ne, jiya da safe yake kira na, yake cewa akwai ɗansa ya turo shi daga garin Dukku zai je University Kashere zai yi registration, ya tsaya a nan Sabon Mul 3 ya cire kuɗi da zai isa can. To tun dai ranar Juma'a har zuwa yau da safe muke waya da shi, yaron nan babu labarinsa, kuma an samu tabbacin ya zo gurin, ya zo nan Mul 3, amma dai babu labarinsa, bai je makaranta ba kuma bai koma gida ba, har yanzu ba a san ina yake ba. Muna buƙatar a sa wannan bawan Allah cikin addu'a, duk inda yake Allah ya sa yana cikin rayuwa kuma Allah ya dawo da shi cikin iyalansa. Akwai wadda ainihin ta ce malam ɗanta shekararsa 15 Allah bai bashi aihuwa ba, a roƙa masa Allah idan alkhairi ne aihuwar Allah ya bashi mai albarka. Wannan kuma yake cewa, take cewa malam duk wanda ya zo gurin ta sau ɗaya ko sau biyu da niyan aure, malam in ya tafi ba zai ƙara dawowa ba. A roƙa mata Allah malam in wata matsala ce Allah Ubangiji ya yi mata. Wannan take cewa malam ni bazawara ce tsawon shekaru 15 malam ban samu na aure ba, a roƙa min Allah malam Allah ya aurar da ni. Akwai buƙatu na 'yan mata da zawara da suka rubuto da yawa da suke buƙatar Allah Ubangiji ya tabbatar da aurensu, don wasu suna da samarin, wasu kuma babu. Wanda suke da samarin suna son Allah ya tabbatar su samu su shiga, wanda kuma ba su da shi suna fatan Allah Ubangiji ya ba su nagari dukansu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna tawassuli da Sunayenka mafiya kyawu da sifofinka mafiya ɗaukaka, Allah ka biya mana waɗannan bukatu da aka ambata. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ƙara mana aminci, Allah ka ƙara mana aminci, Allah ka ƙara mana albarka. Waɗannan shugabanni da malamai da jagorori da muke tare da su, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka taimaka wajen gudanar waɗannan darussa da aka gabatar, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu albarka. Waɗannan bayi naka da waɗanda suka turo da roƙonsu a taya su addu'a da waɗanda ba su turo ba, Allah ka san mu, ka san bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Waɗanda ba su da mazaje, Allah ka ba su mazaje na gari. Waɗanda suke da mazaje, Allah ka zaunar da su lafiya, ka sa aminci a cikin zamarsu. Waɗanda suke fama da 'ya'ya marasa ji, Allah ka nitsar da su, Allah ka shiryar da su, Allah ka daidaita al'amarinsu, Allah ka daidaita al'amarinsu, Allah ka daidaita al'amarinsu. Waɗanda suke da 'ya'ya tsayayyu waɗanda suke musu biyayya, Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suke zaune a cikin gidajensu, Allah ka ƙara aminci, Allah ka ƙara aminci da zaman lafiya a cikinsu. Wannan ƙasa tamu, garuruwanmu, Allah ka saukar mana da aminci, Allah ka saukar mana da aminci, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Shugabanninmu, jagororinmu, Allah ka musu muwafaka, Allah ka taimake su su yi jagoranci wadda za su tsira, waɗanda aka jagoranta su ma su tsira a gaba gare ka ranar alkiyama. Allah ka saukar mana da albarka, Allah ka saukar mana da alkhairi, Allah ka saukar mana da albarka, Allah ka saukar mana da alkhairi. Waɗannan kai kawo da muke yi, Ubangiji ka karɓa, Allah ka sa karɓaɓɓe ne, Allah ka amsa mana, Allah ka sa mana a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Allah ka tabbatar da alkhairi a cikinmu, Allah ka cire sharri da fitina ka ɗauke shi a tsakaninmu, Allah ka tabbatar da alkhairi a tsakaninmu, Allah ka tabbatar da alkhairi tsakaninmu. Allah ka ƙara ma rayuwarmu da zurriyarmu albarka, Allah ka ƙara ma rayuwarmu da zurriyarmu albarka. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.